Na'am, to ga misali nan, bari mu ɗauki misali inda za mu cire mubtada da khabar. Abu Ishaq al-Ghazali yake cewa mene? Laula Abu Tayyib al-Khindi mamtala'at masami'un nasi min madahi ibn Hamdani. Baɗin Abu Tayyib, baɗin Mutanabbi al-Kindiyu, da wajen sauraron jama'a bai cika da yabon Hamdani ba. To sai mu duba mu gani idan in ya zama na cewan lallai saboda Mutanabbi ne gurin yake taruwa, to sai mu ce lallai wannan mawaƙi yayi gaskiya. Idan kuwa Mutanabbi yake taruwa ba gurin dama yana taro, sai mu ce a'a, wannan maganan bata zama gaskiya ba, ya zama khabar kenan. Wa qala Abu Tayyib, Mutanabbi da yake cewa ma la ashribu ila ma lam yafut dama'an wala abitu ala ma fata khasrana. Yace ni dai wallahi bana kwana, bana cire rai kai akan abin da ya kubuce mini, abin da bai kubuce mani ba. Ma'ana ina saurayi na in tunanin wai haddan Alkur'ani ya fi ƙarfi na, bana wannan tunanin. Wala abitu alama fata kasarana, kuma bana kwana da tunanin abin da ya riga ya wuce mani. Kuɗi ne an riga an sace mini, bana kwana da cewan kai yau na rasa kuɗin nan, shikenan ya zama to na rasa su, abin ya riga ya wuce mini. Sai mu duba mu gani ɗabi'an Mutanabbi haka ne, sai mu ce yayi gaskiya. In ba haka ba ne, in da abin da ya wuce shi na tsaya ya dinga kawo shi a rai, sai mu ce ƙarya ne wannan magana. Na'am, wa qala Abu Atahiya, Abu Atahiya yake cewa innal bakhila wa in afada gina latura alaihi makhayilul faqari. Yace kaga shi mawadaci ko da ka sa mashi rigan ai matalauci marowaci, kaga shi innal bakhila, kaga shi marowaci ko da ka sa mashi rigan wadata, wallahi sai kaga alaman talauci a gare shi. Ma'ana shi marowaci ko da ka bashi abin da ke duniyan nan, ka zo ka ce samman kaza, ya kaji ya ce bai da shi, kaga talaka ne ke cewa bai da shi. To shine sai mu duba mu gani halin marowaci haka ne, in halin shi haka ne sai mu ce eh lallai wannan mai maganan yayi gaskiya. Wannan kenan khabar kenan. Wa qala ba'd al-hukama al-ibni, wani masu hikima sai ya ce ma ɗansa, ya bunayya ta'allam husnal istima'i kama tata'allama husnal hadisi. Yace ya ɗana, ka koyi kyakkyawan ji wajen magana, ka koyi kyakkyawan ji in zaka ji magana, ka ji magana mai kyau kamar yadda kake koyan kyakkyawan magana. In zaka yi magana, in zaka ji magana, ka koyi ji magana mai daɗi kamar yadda kake koyin ba da magana mai daɗi. To nan ai nasiha yake mashi, nan ba za ka ce ma wannan baba ba, ba za ka ce yayi ƙarya ba ko yayi gaskiya. Ai nasiha yake ma ɗansa, yake gaya masa haka. To ya zama mene? Insha'i kenan. Sai wa ausa Abdullahi bin Abbas rajulan fa qala, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yana ma wani mutum wasiya, ya ce mashi la tatakallam bima la ya'nika wa il kalama fi qasir mimma ya'nika hatta tajid lahu mawdi'an. Yace kada ka yawaita magana, kada ka yi magana alama bima la ya'nika, duk abin da bai dame ka ba ka cire kanka, ɗauke kanka a gare shi. Shine da'a ma ribuka ila ma la ribuka kenan a hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kada ka dinga magana akan abin da ba ruwanka. Yace wad'il kalam fi kasir mimma ya'nika, kai magana ma in an ce ka yi ta to ka yawai, ka rage, ka cire yawaita magana akan abin da ma aka ce ka yi, ka yi ta ɗan daidai. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Yace hatta tajid lahu mawdi'an, sai ka samu gurin da daidai ya cancanta in ce wani abu ko an ce ka ce, in ka ga bai dace ba to kar ka ce. To wannan nasiha yake mashi, ba za ka ce mashi kayi ƙarya ba, ba za ka ce kayi gaskiya ba, saboda nasiha ne yake masa akan yayi ko kar yayi. Na'am, wa qala Abu Tayyib, Abu Tayyib Mutanabbi yake cewa la talqa daharaka illa ghayra muktarisin ma dama yashabu fihi ruhaka albadanu. Yace kada ka cire rai, kada ka sanya rayuwanka Kada ka cire rai a rayuwanka, duk abin da kake ganin da ka iya, kar ka cire rai wai kai ba za ka iya shi ba. Illa gaira muqtarisin, sai ka zama kai ba mai rabo ba, sai abin nan ka ga alaman ba za ka samu ba. Ma'ana kana da lafiyanka da ƙarhinka, ka ce kawai yau ka zama shugaban ƙasa, kawai ka sa rai haka kawai, dinkari abin kawai. Shine ya ce ma dama yashabu fihi ruhakal badanu, ma dama jini na kai, ruhunka na motsi, to kar ka cire rai wai kai ba za ka zama abu kaza ba. Kawai sa rai za ka yi, Alhaji, kai ma mutum ne. To wannan nasiha Abu Tayyib ke yi, to sai mu duba mu gani nasiha ne yake, kaga ba ya ce shi mu ga isha'i ne, tunda yana gaya maka ne akan abin da kake ganin za ka yi, kar ka cire rai akan abin da baka gama rayuwanka bata kare ba, kar ku kuma ka ce wannan abin ya fi ƙarhinka. To shi ma sai mu ce mashi insha'i, saboda wani abu ne wanda ba za ka ce a'a ƙarya kake ba, kuma ba za ka ce gaskiya kake ba, sai mu ce wannan maganan insha'i ne. Wannan shine darasin mu, bambancin khabar wa insha'i. Kuma ina jin an fahimci menene khabar, an fahimci menene insha'i. Khabar shine abin da zaka iya gane gaskiyar mutum ko ƙaryansa. Insha'i shine abin da ba za ka iya gane gaskiyansa ba ko ƙaryansa. Allah, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, kurakuran Allah ya yafe mana dan albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.